Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Comeback ba ta yi ba, ai comeback ba ta yi ba a ranar Talata da ta gabata. Yanzu sai dai mu jira mu gani shin wannan rana ta Laraba abin zai yi ko ba zai yi ba. Duk da a wannan dare na Laraba, ƙungiya ɗaya ne take buƙatar yin wannan comeback ɗin ƙwarai da gaske, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai dai idan har Sporting Lisbon tana da wani shiri nata na musamman wanda ba mu san da shi ba a karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma hankalinmu tabbas yana birnin Munich ta ƙasar wato Jamus, tunda hankalinmu ya karkata birnin Madrid, amma abin bai yi ba. Abin bai yi ba ƙwarai da gaske. An kammala wasa, an sallami Barcelona daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda ka sani a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Dole mu ɗaure wasan nan, babu yadda muka iya. Za mu ɗaure shi duk da tabbas comeback bai yi ba ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wannan wasa da suka murza da Atletico Madrid. Amma bai kamata a ce an kammala zagayen wasannin nan gabaki ɗaya babu wanda suka yi comeback nan ba. Kaga Liverpool ma an kore su. Wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ana iya cewa PSG kawai sun ɗora daga inda suka tsaya ne a birnin Munich ta ƙasar, ko in ce a birnin Paris ta ƙasar Faransa ƙwarai da gaske. Inda warware musu aiki suka yi. Zance ake na maganar bi da nema kuma ƙwarai kuwa bi da neman suka ƙara yi musu kawai suka ce ku tattara kayan ku je gida. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Za mu ɗaure wasannin da aka fafata, za kuma mai sharhi akan waɗanda ake shirin fafata a halin yanzu duka a gasar cin kofin zakaru. Rana ce ta gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Ranar Laraba an riga an shiga matakin wasan zagaye na kusa da na ƙarshe a gasar yanzu, tunda mun ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, mun ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, duka sun tsallake tare da shigewa zagaye na 16 a wannan gasa, ko in ce zagayen wasan kusa da na ƙarshe kai afuwan a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Akwai bayanai a gasar cin kofin zakarun, insha Allahu a nan za mu dandale ta ko shakka babu, mu sanar da kai inda bayanai suke shiga suke fita a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan akwai wani saƙon da na gani a shafin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ban zauna ba ne kawai, amma da ya kamata a ce na kira Kabiru Karama da kaina. Ƙwarai ku da gaske na ga an ce mahaifinsa ya rasu. Ƙwarai ku da gaske na ga ɗaya daga cikinsu ya rubuta cewar tabbas mahaifin Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya riga mu gidan gaskiya. To muna fatar wannan mahaifi na Kabiru Karama Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya sa ya huta. A madadin ilahirin masu bibiyan wannan shafi gabaki ɗaya, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu na musamman ga Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mutanen mu wanda tabbas ana nan ana fafata tare da su kamar da ka sani a wannan shafi ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske muna da Allah ya wa mahaifinka rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan gabaki ɗaya. Duk wani wato alheri dai Allah ya sa wannan alheri ya bi shi, kuma Allah ya gafarta masa kurakuransa. Shine fatan mu a daidai wannan lokaci. To mu tsunduma cikin faifan bidiyo. Ka sani dole mu daga sansanin Barcelona za mu faro a filin wasa na Wanda Metropolitano, filin da aka sallame ta a gasar cin kofin zakaru. Akwai ɗan Shu'aib Filas Dawakin Kudu a jihar Kano da ya turo saƙonsa. Yace tabbas yana so ya ji bayani kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona saboda an sallame su a gasar cin kofin zakaru. Kai ka san ƙarya ne a doke Barcelona a shafin nan. Umar Mu'az na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bai ci kuma billahi lazi ƙarya ne, ba zai taɓa yiwa ba. Dan adawa ne shi na gasken gasken, jira yake kawai. Yawa jira yake shi, wani lokaci ma zai shiru kamar baya nan, amma yana jiran bayanin sa ne. Ya turo saƙonsa ya ce wai kasuwa ta yi musu kyau. Wai a ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona in zancen comeback suke magana su jira ranar Laraba su ga yadda abin yake tafiya. Nace to shikenan, ai rana ba ta ƙarya. Allah ya kamu shekara ta kamu, wannan rana ita ce ko ku yi comeback ne kuma ko ku go back. Ina ganin Buhari Lawan yana ta tsiyarsa saboda an doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ce to ai ba a dariya wa motar gawa, matsalar kina kai naka ranar Laraba ne kai ma, kuma gashi yanzu Allah ya kama Laraban nan Buhari, dan haka sai ku shirya mu ga ya ne wannan kara zai kasance. Alhaji Aliyu Sale Mota Gombe ya tsine wa Ademola Lookman har ya gaji. Billahi lazi ya tsine wa uwarsa, har uwarsa ma ina ga yanzu kan ya kamata ta fara ji a jikinta ana tsine mata a wani wuri. Ya zage shi ya gaji. Shi kuma Elias Awwal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wai suna alfahari da Lookman a matsayinsa na ɗan Najeriya da wannan rawa da ya taka. Na ce to fa Kowa dai yana ƙoƙarin kare abin da yake goyon baya ne a daidai wannan lokaci. Daga maka in ka zauna ka ji bayanan da suke, dole kawai abin ya baka dariya. Amma akwai bayanin da shi ɗan Shu'aib Pillars Dawakin Kudu da shi da Alhaji Nuru, Alhaji Nuru Jalingo suka yi, wanda tabbas wannan bayani ya kai ke. Na nanata wannan zancen ina ga bayan wasan da Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na farko, bayan jan katin da aka ba ɗan wasa Pau Cubarsí. Sosai ma kuwa a wannan karan ai ba yaro aka ba jan katin ba. Shine kuma wani sabon matsala, kuma duk wanda tabbas yana ɗaya daga cikin ababen da dole Barcelona sai ta sha kansu idan har tana da mafarkin lashe gasar cin kofin zakaru a kusan nan, ko shakka babu. Idan ka lura ɗan wasa Eric Garcia ba yaro ba ne shi ba, babba ne shi, ba na yau ba ne ba ma shi gabaki ɗaya. Irin su ne ake tunanin a irin wannan lokacin za su nutsu su kwantar da hankalinsu, babu maganar kuskure, babu maganar buɗe wani ƙofa domin ganin cewar an zira ƙungiyar su ƙwallo, za su dage su yi aikin su tuƙuru ta hanyar da ya dace. Kafin mu je ga wannan maganar jan katin, duk da ina da shirin bayanin da zan yi ƙwarai da gaske kan wannan al'amari gabaki ɗaya. A wannan mintin ya kamata mu faro daga ainihin asalin wasan yadda ta fara ne. Barcelona sun burge ni. Idan Real Madrid tana da wayo, ya kamata ta ɗauki darasi daga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tinkari wannan wasa daga mintin farko nasa. Billahi lazi ba maganar wasa ba. Kaga kuzarin da suka saka, kaga yadda suka mai da hankali suka ɗauki wasan. Kalli matashin ɗan wasa Lamine Yamal wanda ya yunƙura ya yi ƙoƙari na ganin cewar ƙungiyarsa ta zo kan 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 da matakin da ake buƙatar ta zo a cikin wannan wasa gabaki ɗaya. Daga mintin farko na gane cewar yaron ya zo da niyyar wasa. Muna zaune a asibiti, dan mun je asibiti akwai yayana wanda matarsa ta haihu. Mun je asibiti mu duba su da sauransu gabaki ɗaya dai kaza da kaza, sai muka fita muka kama kallon ƙwallo. Ƙanina muna kallon ƙwallon da shi yana cewa a shi ɗan Madrid ne. Yana bayani yana kallon ƙwallon yana cewa cin Barcelona za a yi. Shi da kansa yake mun ƙwallon da wannan shegen yaron yake buga shi ne matsalar sa. Nace to ai kaji dama ai Yamal ɗin shine babban bala'in a kodayaushe idan har Barcelona tana murzali da ko shakka babu. Yaron ya tashi ya tsaya, ya yi yunƙuri na ganin cewar ya sa wasu abubuwa sun faru a cikin wannan wasan, amma sai dai kash, a ƙarsa bata cimma ruwa ba ko na minti guda a cikin wannan wasa da ƙungiyarsa ta Barcelona ta murza a daidai wannan lokaci. Bayanin shine saura kiris, saura kiris yaron nan ya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ga tudun mun tsira. Ka san a bayanin da Flick ya ce tabbas Barcelona ba ta buƙatar wani abin al'ajabi a cikin wannan wasa, amma ban gama gaskiya Yamal abin al'ajabi ne ko shakka babu. Billahi lazi idan har kai la'akari da damarmakin da yaron nan ya haɗa abokan wasansa, ya kamata a ce Barcelona ta shiga hutun rabin lokaci in ma Atletico ta zira mata ƙwallo a 4-1 za a shiga wannan hutun rabin lokacin. 4-1. Dani Olmo ya samu damar da ya kamata a ce tsinto ta kawai za a zare. Ɗauko ta ya kamata a zare ƙwallon da Lamine Yamal ya bashi a cikin wannan wasa. Ƙwarai ku da gaske wanda ya buga mai tsare ragar ƙungiyar ta Atletico Musa Ture. Fermin Lopez wannan ƙwallon da aka bugi hancinsa ya kamata ya tabbatar da cewa ƙwallon nan zare ta shiga aka bugi hancinsa. In ya tashi ko asibiti aka tafi da shi babu asara, za a je an tashi a wannan kara a je a duba shi a ga menene damuwarsa kuma a ƙara masa wasu kuɗaɗen garaɓasa saboda ya taka rawan albashin da ake biyan sa gabaki ɗaya. Wannan ƙwallon a zare duk bala'i ya kamata a ce an tsinto ta a wannan mintin yanayin yadda Barcelona ta riƙe wannan wasan. Kai shi kansa mai horaswa Hansi Flick ya gagara yadda ya rasa wani irin ma ƙorafi zai yi dangane da maganar wannan damar da ɗan wasa Fermin Lopez ya zubar a wannan kara. Idan ka lura ba kenan, dan an nuno shi bayan wannan ɓarin da aka yi ƙwarai da gaske a lokacin da ake taka wannan wasan. Billahi lazi Barcelona yaron nan ya riƙe wuta. Kawai dai an rasa yadda za a yi da damarmakin da ya dinga ɗa ne. Kuma akwai bayanan da mai horaswa Hansi Flick wanda a wannan bayanai nasa in ga maka gaskiya sun rushe duk wani bayani da kuke yi na maganar wai an cuci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, maganar jan katin Pau Cubarsí, jan katin Eric Garcia, yanayin yadda alƙalin wasa ya tafiyar da wannan wasan gabaki ɗaya. Wanda wannan kalaman nasa za su ƙara dawo da ni kan wannan rawa da matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya taka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka san me Flick ya ce? Flick bai ɓata lokaci ba. Shi bayyana cewar ya tabbas yana ji a jikinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da sa'a ne kawai a cikin wannan wasan. Yace ba shi da ƙorafi, ba shi da ƙorafi, ce ƴan wasansa sun taka rawa kamar da ya gani a wannan wasa na biyu ƙwarai da gaske. Abin da ya faɗa kenan. Yace amma kuma a cikin wasannin guda biyu da ƙungiyarsa ta murza gida da waje da Atletico Madrid ta cancanci ta kai wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. A Cewar mai horaswan kenan, ya ce saboda ya kamata a ce sun zira ƙwallaye fiye da yadda suka zira a cikin wannan wasan, kamar yadda mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana. Nace to ka gani, in haka ne damarmakin da yaron nan ya haɗa gabaki ɗaya da damarmaki guda biyu da Marcus Rashford ya barar a wasa na farko, ya ce wasan da suka murza a gida ya kamata a ce sun fito da sakamako mai kyau fiye da wanda suka fito da shi, kamar da Flick ɗin ma shi da kansa ya bayyana. Nace to ka gani, bayanin Rashford ya dawo. Na je ina ga a shafin Facebook ne, nace dan wasa Marcus Rashford da jan kati ne suka cire Barcelona a gasar cin kofin zakaru. Mutane suka hau kaina. Dama ya bana son Rashford ɗin kaza da kaza, suna ta masifa, bayanai iri-iri. Nace mutane suna da ƙaramin ƙwaƙwalwa, tunaninsu ya kasa, tunaninsu ya kasa. Aka ce Rashford abin da ya faru wasan farko zaka tuno, ai duk wasa ɗaya ne. Abin da ya faru wasan farko zaka tuno, hutun rabin lokaci aka je ya kwafsa a wannan wurin, dole wannan ya tasiri a cikin wannan wurin, kuma ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Tun da gashi mai horas da shi da ya bayyana cewa ya kamata wasa na farko su fito da sakamakon da ya fi wanda suka fito da shi, domin ganin cewa sun yi nasara a cikin wannan wasa jimilla gabaki ɗaya, kamar yadda Flick ɗin ya bayyana. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tabbas ƙungiya ce wacce a halin yanzu ta adabu da gasar cin kofin zakaru, kuma bayanin mai horaswa Hansi Flick tabbas wannan bayani haka yake. Ka san me? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wannan shine wasa karo na farko da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato ko in ce wannan shine karo na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ɗin ta shiga zagayen wasan kusa da na ƙarshe tun shekara ta 2017. Wallahi na ga maka tun 2017, tun 2017, tun 2017 rabonsu da suka yi wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, shekara 9 kenan kan bala'in nan, shekara 9 sosai ma kuwa. Amma ka san akwai wani ɓangare da na manta ban yi bayani a kansa ba. Ƙwarai kuwa, duk da ya kamata ce na ɗan ƙara koma baya dangane da maganar rawar da ɗan wasa matashi Lamine Yamal ya taka tare da sauran 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona a farkon wannan wasan, wanda nace ya kamata Real Madrid ta ɗauki darasi daga wannan ɓangaren. Ka san a ganawarsa da manema labarai ya ce suna buƙatar su tare abokan karawa a gida ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico, saboda idan suka bar suna samun kwanciyar hankalin buga ƙwallo. Mintuna 15 na farko kaga abin da suka yi. Minti sha da yake lokacin suna da kuzari, kowa da zafinsa. To a nan ne suka mamaye ɓangaren 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico, aka tafka kurakuran da suka zira ƙwallaye. Ƙwarai da gaske aka tafka kurakurai guda biyu. Yawwa, ɗan wasa mai sunan shi wannan tsohon ɗan Barcelona Clement Lenglet ya tafka kuskure ɗaya, ya ba da kyautar ƙwallon da matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya zira a raga a wannan wasan ƙwarai da gaske. To kaga lissafin kenan dama. Mai horaswa wanda ya san me yake kenan zai zauna ya nazari, ya kalli abokan karawansa, ya san yadda za a iya fito yanayin yadda yake buga wasanni. Akwai ɓangaren da kamar yadda na fara faɗa na manta ban yi bayani akan sa ba lokacin da nake sharhi kan wannan kara, ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba za ka taɓa iya ɗora yardanka a wannan ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ba ko na minti guda. Wasanni 15 a jere yanzu haka a gasar cin kofin zakaru, Barcelona bata fafata wasa guda ɗaya da ba a zira mata ƙwallo ba. Yace ai yayi yawa, yayi yawa. Ina ga lokacin da suka sha ɗaya ne ko 12 na yi ta bayani a nan wurin. Nace ba zai fayu ba, nace ba zai ba, dole ne su inganta wannan ɓangaren ƙwarai da gaske, ƙwarai ku da gaske. Amma ka san me, da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, wallahi Simeone ya fito da lissafin da ya hana Barcelona buga ƙwallo ne gabaki ɗaya. Ya hana su yin irin ƙwallon da suka buga a mintuna 45 na farko. Akwai gajiya wanda ka sani tawagar 'yan wasan Atletico su ba su buga ƙwallo ba, hutu kawai suka yi ta yi. Mai horaswan ya yi ta ajiye su domin shirya tunkarar wannan wasa. Wala daga nan kam kawai sun lallaba wasan ne, an buga ta an tashi, musamman ma la'akari da jan katin da aka bai wa ɗan wasa Eric Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Daga nan shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ademola Lookman da yake tashan tsinuwa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Yanzu haka ya zira ƙwallaye shida ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico da tallafin zira ƙwallaye guda huɗu daga watan Janairu zuwa yanzu. Gudunmawar ƙwallo 10 fa kenan. Wallahi yaron ya yi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ba ma ina ga maka. Ba ƙaramin ƙoƙari ba ma kuwa ina ga maka a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Bayanin shine wannan kara ya kasance wasa na wato 10 da Barcelona ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid cikin watanni 16 da suka gabata a dukkan gasanni, musamman gasar cin kofin La Liga, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ma gasar cin kofin Copa del Rey gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske, Barcelona dai yanzu ana iya cewa ta ci gaba da gwagwarmayarta tun shekara ta 2017 na neman lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kuma kamar yadda Flick ya bayyana, ya ce tabbas za su ci gaba da ƙoƙarinsu a kakar wasa mai zuwa na ganin sun lashe wannan kofi kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Diego Simeone Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya ce ka taɓa ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, abin da ya faɗa kenan ba. Yace ka taɓa ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yadda suke buga ƙwallo da zafin nama da kuzari da sauri sauri far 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 ake buga ta da zafi zafi, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace ya gagara yadda da abin da yake gani lokacin da ake taka wannan wasa. Shi da kansa ya faɗa haka. Yace ya gagara yadda da abin da yake gani yadda ake taka wannan wasan. Yace amma wannan dare dole ya kasance dare na musamman a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kamar yadda Simeone ya bayyana. Simeone ya bayyana cewa babu sauƙi ba cire Barcelona sau uku a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yace Barcelona Lionel Messi da Barcelona ɗan wasa Lamine Yamal su ya cire ƙwarai da gaske, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace masa ban ga laifinka ba, da gaske ne, wallahi da gaske bayanin haka yake a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Ina ga maka ka ajiye duk wani ƙorafi kan maganar alƙalin wasa ya kaza, alƙalin wasa ya kaza, ka kalli rawar da kuka taka. Maganar gaskiya, ka dubi damarmakin da kuka ɓarar, a nan ne inda lissafin ya kwaɓe gabaki ɗaya. Ka manta da maganar jan kati ma da 'yan wasan ka suka yi ta kwafsa ana bayarwa. Kawai ka zauna ka lissafa damarmakin Marcus Rashford da ya ɓarar guda biyu masu muhimmanci wannan kara, wannan wasa na biyu, da shi ma ɗan wasa wato menene sunan shi Dani Olmo da Fermin Lopez suka barar. Da yanzu wasan wani zance ake gabaki ɗaya. A ce an tafi hutun rabin lokaci Barcelona suna kan gaba da ci 4-0. Kai ka san ƙaryar Atletico suke za su yi wani abu da zai kawo musu wani sabon matsala kuma lalle wasan za su ce za su yi, saboda sun sani an riga an sha gaban su gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya karkare bayanansa gabaki ɗaya da bayanin cewa tabbas kakar wasa mai zuwa za su ci gaba da yaƙin neman lashe gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, kamar yadda mai horaswan ya bayyana a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga ya abin zai kasance, amma dai yanzu ka kenan. Kuma yanzu ana iya cewar kakan wasan Barcelona ma ta kammala ne gabaki ɗaya gaskiya. To me ya rage? Copa del Rey sun fita, gasar cin kofin zakaru sun fita, La Liga sun lashe ta, kaka ta kammala. Kaka ta riga ta kammala gabaki ɗaya, ba wani abu da ya rage. Flick da ya ce suna son lashe kofin ne kawai na gasar cin kofin La Liga ba tare da ɓata lokaci ba, saboda suna so su ƙara tunatar da duniya cewar suna fa iya lashe kofuna, kuma suna da 'yan ƙwallon da za su iya taka musu rawa domin ganin cewar sun kai ga tudun mun tsira a lokacin da suke buƙatar kaiwa ga tudun mun tsira, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace to yanzu kan dai duk abin da za ana iya cewar ihu ne a bayan hari kawai. Aikin gama ya gama, an shirya manaƙisa a filin wasa na Wanda Metropolitano. Barcelona ta tafi gida duk da nasarar da ta yi a wannan dare. Ƙwarai ku da gaske. An je ku ne da nasara amma ku ne da kuka. Abin da ya faru kenan sosai, ƙwallon kenan dama, ƙwallon haka take. Yau ka ci, gobe ka yi rashin nasara, jibi ka kunnen doki, haka yau kana buƙatar kofi kaza ba za ka ci ba, sai jibi za ka samu nasarar lashe shi. Eh, duk ba daɗe ba jima dai kofin nan zai zo, kwantar da hankalin ku, gasar cin kofin zakaru ba za ku lashe. A za ku lashe, sai dai ba ku yi ƙoƙarin inganta tawagar ku ba. Amma lokaci ne, ku ci gaba da ƙoƙari, musamman idan kun riƙe mai horaswa Hansi Flick. Ku saya mar 'yan wasan baya da yake buƙata ta hanyar da yake so domin ganin cewa ya ƙara saita tawagar ta hanyar da yake buƙata. Daga nan za ka sha mamakin abin da zai faru da matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Ku nemo namba 9 kawai. Namba 9 na gani in faɗa ba, ku siyo 9 na gani in faɗa, ku haɗa shi da Lamine Yamal. Raphinha yanzu yanda yake ta hutun nan, idan ya dawo sai mu je zuwa mu ga yadda abubuwan za su kasance. Amma yanzu kan ana iya cewar ƙurun ƙus kakan wasa ta bana ta kammala a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan adabo da gasar cin kofin mai zakaru ta nahiyar Turai. Bana ya zo yake to a wannan karan ma dai lissafin su ne ta kai ba namu ba ne. Ce to shikenan, magana ya riga da ya kare, mun sallamar. Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya gama tsine wa ɗan wasa Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, duka ya haɗa ƙwallayen ya saya. Eh, sai Allah sun awwal sun saka shi a gaba, ya ce ba zai saya matansa bayanin da suke buƙata ba gabaki ɗaya na wani ɗan shagali da za a yi saboda an doke Barcelona. Ya ce ya fusata, ba zai sayi komi ba kuma ba zai sayi ƙwallayen ba. Sai daga baya zai sayi ƙwallayen sa yadda ya saba. Na ci to ba magana dai ya riga da ya ƙare, tunda tabbas waɗannan ƙwallayen an saye su kanku ake ji yan Madrid, mu ba ruwanmu. A to duk wanda i Allahnsa ya wanke, shine kaɗai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Sunan wani shiri, duk wanda i Allahnsa ne ya wanke. Kar ku manta abin da aka muku, ko in ce abin da kuka yi shi za a muku. Ku jira kuma ka dai sani wallahi duk duniya mutumin da kar ka yadda ya saka ka a gaba shine Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, da shi da Bala in suka taso ku a gaba ba ruwana, yadda na yi dariya haka zan yi dariya gobe, babu abin da shafe ni, billahi allazi na ga maka. Mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, duk da 'yan Liverpool din sun watse bayan duka da suka sha a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su PSG a gasar cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasan ta na menene sunansa Anfield aka dangana aka sake doke ta da ci 2-0. Eh, aka ce home and away.
In ji Turawa suka ce home and away, gida da waje kenan. An doke su 2-0 a birnin Paris, an zo birnin Liverpool ɗin an gwada musu ba wai daga magoya baya ko ruwan sama ne da ake a filin ku ba, a'a, idan kun iya kun iya ne, in baka iya ba babu abin da ka isa ka yi dangane da sakamakon wasa, musamman idan baka da 'yan wasa masu nagarta wanda za su iya sauya lissafi a cikin wasan gabaki ɗaya. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba sa'an Liverpool ba ne, duk inda kaga Jamil B Adam ka gaya masa haka. In ka haɗu da Abba ma a wani wuri ka ce ni na faɗa ya maimaita in ya ga dama. In ya isa ya maimaita wannan kalaman na sai mu gani ya ne abin zai kasance. Sun masa nauyi a baki. Ya gwammaci ɗauki nama mai zafi ya saka a bakinsa akan ya faɗi waɗannan kalaman na cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun fi ƙarfin Liverpool. Ya ba zai yadda ba. Kakan wasa biyu a jere duk suna koran ku a me a gasar cin kofin zaku, kaga kun zama yaran su. Kun zama yaran su, a kun zama yaran su gaskiya. Yanzu ai sai dai ku je, in kun je makaranta kun dawo a baku shinkafa ku ci kawai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun yunƙuro suna ta zancen ai Anfield ne za su yi comeback, Anfield ne su ma comeback ɗin za su yi ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko a jikinta, gama gaskiya, ko a jikinta ko na minti guda, billahi lazi a cikin wannan wasa. 'Yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG duk da haka a cikin wannan wasan sun ɗan kawo wani ɗan yamutsi hakan nan a wani wuri, sun ɗan kawo wani ɗan tashin hankali a wani wuri hakan nan. Desire Doue kafin ya fita, Bradley Barcola bayan ya shigo, ɗan wasa Kvaratskhelia da ya murza wannan wasa gabaki ɗaya, Usman Dembele da ya taɓa zare sau biyu. Kai babana, Dembele ya nuna cewar tabbas shi ke da mallakin kyautar Ballon d'Or halin yanzu kan bala'i. Daga wasu ƙwallaye da gaya mai ci ba, musamman ƙwallo na farkon nan kamar zai buga ya kashe kan tita kawai ya buga ta. Ka san shi matsalarsa shine ba wanda ma ya san wace ƙafarsa ce take da kyau. Duka ƙafafuwan mayu ne. Ya kashe kan tita kawai suna tsaye bayan da suka iya buga ƙwallon ce je ki shiga can. Iyawa ne wala iyawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba za ta iya taka da irin waɗannan 'yan wasan ba. Kuma bayani na gaskiya shine ko Liverpool ɗin baya ba su ƙwallo ba a wannan wasan, tabbas sun inganta yanayin rawar da suka taka la'akari da yadda abubuwa suka kasance a birnin Paris ta ƙasar Faransa. Amma a wannan karan saka ɗan wasa Alexander Isak dai lissafin bata kai musu ba gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa ya sako Cody Gakpo da shi da ɗan wasa Joe Gomez, duk da haka lissafin bata sauya ba. Wasa ne wanda ya kasance yana buƙatar wani ɗan wasa na musamman wanda zai ɗauki wasan wa Liverpool ya kai ta ga mataki na gaba. Amma sai dai kash ba su da shi, su kuma PSG suna da su kaca-kaca. Sai wanda suka jira ma ya zaɓi cewar yau ranar sa ne yanke hukunci kan wannan wasa shine abin da suke. To abin da Usman Dembele ɗan wasan ƙungiyar ta PSG kenan yayi a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kawai sai ya ɗauki da yanke hukuncin ɗaukar wasan ya kai ta ga mataki na gaba shikenan. Ya ɗauki wasan ya kai shi ga mataki na gaba gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool fatan su gabaki ɗaya a cikin wannan wasa ya ƙarƙare ne bayan mintuna 73 kacal lokacin da Usman Dembele ya zira wannan ƙwallo. Kuma su ma sun samu damarmakin su Liverpool ɗin ba maganar gaskiya, shi yasa nace maka rawansu da suka taka ta inganta. In ka tuna akwai wani ƙwallo da aka bugo, ina ga Salah ne saro ta. Menene sunan shi? Kerkez ne ko ya buga ƙwallon ta kusa shiga zare mai tsaron raga ture Van Dijk kafin ya zo Marquinhos zai cire wannan ƙwallo. Nace kaga captain ɗin gaskiya. Wannan shine Bature zai ce maka he is putting his body on the line ɗan bala'i nan. Ya saka rayuwarsa a bakin layi, ya sa jikinsa a bakin layi duka domin ya tabbatar da cewa wannan ƙwallon bata shiga ragar ƙungiyarsa ba. Ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙara inganta abubuwa mintuna 45 na biyu har aka kai ga matakin da ta samu wannan bugun daga sai mai tsaron gida wanda alƙalin wasa ya je bincika gane cewar ba bugun daga sai mai tsaron gida ba ne. Wala amma kafin nan babu wani dama da suka haɗa mai kyau da zaka ce gashi ya kamata a ce sun zira ƙwallo a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. 'Yan wasan su na gaban gabaki ɗaya sun dai buga wasan ne kawai domin cika ƙa'ida, amma babu wanda ya gane wani abu a ciki. Kuma ni abun ma ya ba ƙaramin mamaki ya bani ba. Ba ƙaramin mamaki ya bani ba da na ga ya fara da ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sweden. Wala na ji mamaki da nace Isak kuma? To, kaga Isak ɗin 45 ɗin da ya buga ma dai sai a hankali, ba wani abu kawai dai ya dai buga ne shi ma domin cika ƙa'ida kamar yadda na gaya maka. Liverpool sun ji jiki. Da sarki mutanen mu suna da Liverpool da ba. Su abin tausayi ne gaskiya. Wallahi in ka ga ɗan Liverpool ka tausaya masa. In kana da ɗan kuɗi saya mara fiye wata ba sha. Yawwa, in kuma za ka iya kai shi Bala Special Care to ka kai shi gaskiya, ka kai shi. Yana da amfani hakan, akwai mutanensa a wajen su Abba za su kula da shi ƙwarai da gaske. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya bayyana cewar a wasa na farko sun samu abin da bai kamata a ce sun samu ba. Ya kamata a ce an zira musu ƙwallo fiye da yadda aka zira musu a wasa na farko, amma Slot ɗin ya bayyana cewar a wannan wasa na biyu ya kamata a ce su kuma sun samu sakamakon da ya fi wannan kyau la'akari da rawar da suka taka. Ce dama in dai magana ne kai kan ka iya.
A ka iya mana magana, ka bar masa zancen kawai ta bayani. Yace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, a cewar mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, nagartansu shine abin da ya hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin samun nasara a cikin wannan wasa. Yace nagartan shine abin da yasa ba a ma iya zira musu ƙwallo a raga, duk da irin damarmaki da Liverpool ɗin suka haɗa, suka gagara amfani da waɗannan damarmaki, sai dai damar da Usman Dembele samu su ne amfani da su a cikin wannan wasa ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta yi nasara. Slot ya bayyana cewa ka duba alƙalumar ƙididdiga, ka kalli ƙwallayen da ake tsammanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta zira, yake za ka ga cewa sun ma fi ƙungiyar ta wato menene sunansu PSG waɗannan ƙwallaye a cewar mai horaswa. Kai ka san kaji mai horaswa ya fara yin waɗannan bayanan ta ƙare masa, wallahi tallahi kansa ya kulle ne, wallahi na ga ba maganar wasa ba. Wannan ai namu ne na masu sharhi. Mai sharhi ne zai zo ya ga maka ana tsammanin zira ƙwallo kaza saboda nagartan damarmakin da suka haɗa. Amma duk mai horaswan da ya fara ga maka wai ka duba damarmakin da ya an tashi a wasan ai. Ka sa a ranka kawai an tashi a wasan, ƙaryarsa ta ƙare, baya gane komai kuma duk. Sai kuma Allah sarki ɗan wasan su na gaba wanda namu ne Alexander, menene sunan shi, Hugo Ekitike. Isak ya dawo, Ekitike ya tafi, wallahi na ga maka. Ekitike ana maganar wai rauninsa, ana maganar wata 9 zuwa 12 ne kafin ya murmure da ba. Ana zancen yayi ban kwana da tikitin gasar cin kofin duniya gabaki ɗaya. Shi da kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ya bayyana cewa raunin Ekitike rauni ne wanda ba kyau a halin yanzu ko na minti guda. Allah sarki Ekitike namu, Allah sarki, Allah baka lafiya, muna ma addu'a, ai Allah ya saka murmure da wuri. Duk da ba wani san Liverpool muke ba, amma kai ka dawo muna kallon ka muna jin daɗi ko ba komai gaskiya. Arne Slot ya tabbatar da cewa ba wani abu da zai canja yaƙininsa a halin yanzu na neman dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa domin karkar a cikin jerin ƙungiyoyi guda huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ai shikenan. Wasannin da aka buga mun ɗaure su, mu ajiye su a gefe. Yanzu mu je ga matakin comeback ɗin kuma birnin Madrid nan ne za mu dangana a halin yanzu kafin mu karkare bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ƙwarai da gaske fafutukar su na su ma ganin cewa sun dangana zagaye na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru. To, 'yan Madrid, bisa ga dukkan alamu ku kun shirya zuwa birnin Munich, tunda kun ce za ku ba da darasi da bayanai wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yadda ake yin comeback. To comeback ɗin nan fa ya yi ta. Yawa comeback ɗin nan rufin asirin ku shine ai, in ba haka ba wallahi na ga maka za ku sha mamaki. Ni na nanata maka wannan zancen, nace me? Nace za ku sha mamaki. Vincent Kompany mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya bayyana cewar a daidai wannan gabar ya shirya wa duk wani shiri da Real Madrid take da shi na yin wannan comeback ɗin a birnin Munich ta ƙasar me? Ta ƙasar Jamus. Nace to ba kaji coach mai horaswa ce ya shirya muku duk wani zance na maganar kuma ya ce ya shirya tsaf, jiran ku kawai yake ku zo ku same shi a wannan birni su ga yadda za a yi wannan shirin nasu ya yi amfani a cikin wannan wasa da za ku murza tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Magana ta gaskiya shine yanzu Bayern duk wasan da suka je wajen gida suka murza shi suka samu nasara a zagayen wato wasannin da ake cire mutane, a wasanni 30 da ƙungiyar ta Bayern ta murza, 29 daga cikinsu ta yi nasara a wasan farko a wajen gida kuma ta dangana zagaye na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ne kacal ƙungiya guda ɗaya da Bayern ɗin ta doke su a wajen gida kuma suka je birnin Munich suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko ce suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin ƙwarai da gaske da ci 3-2, wanda wannan tsari na away goal ɗin a wancan lokacin ya tabbatar da cewar Bayern ta adabo da wannan gasa. To yanzu ba maganar Inter ake ba, yanzu zance ake na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan Bayern ɗin ma gabaki ɗayan lissafi ya sauya 100% tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Yanzu ƙungiyar Vincent Kompany ne bayan wasan da suka murza a tsakiyar makon da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin ta dangana gasar Bundesliga, ta yi wani hukunci na musamman wa Freiburg da ci 2-0, ta kuma kafa sabon tarihi a gasar cin kofin Bundesliga na ƙungiyar ta fi zira ƙwallo a kakan wasa guda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ba ta sake danganawa zagayen wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru ba tun kakar 2019 zuwa 2020 lokacin cutar corona da suka samu nasarar lashe wannan gasa. Bayani shine filin wasan su tabbas na Allianz Arena fili ne wanda ana iya cewar kamar wani kwata ne, in dai ka shiga sai an sha jininka. A gasar cin kofin zakaru wasannin su guda biyar duka nasara suka samu. Hasali rashin nasara ɗaya kacal suke da shi a wasannin a gasar cin kofin zakaru cikin 28 da suka gabata, rashin nasara biyu a cikin wasanni 44 a dukkan gasanni a wannan filin wasa na Allianz Arena. Nace to ta ina Madrid za ta fito wannan lissafi gabaki ɗaya? Sosai ma kuwa, ta ina Madrid Za ta fito wannan lissafi gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙungiya ce wacce yanzu haka duk wani lissafinta yana kan matakin in har ta yi adabo da gasar cin kofin zakarun nan, ta sani shikenan, ba wani maganar wani kofi da ya rage yanzu. Gasar cin kofin La Liga ta riga ta kammala tuntuni, dan Barcelona tsakanin da girgiza wannan kofin 'yan ƙananun kwanaki ne ƙwarai da gaske. To bayanin shine sun sani rayuwarsu yana cikin wannan wasa. Yasa kamar da Jude Bellingham, ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ya bayyana, ya ce wasan ƙarshe ne wannan, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana ko shakka babu. Sosai ma kuwa Real Madrid a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce ita kuma a wasannin da ta fafata guda bakwai a gasar cin kofin zakaru a gida, a wasanni irin wannan na in ka fitar an kai rashin nasara an cire ka, to a wasannin da suka buga guda bakwai tabbas nasara ɗaya kacal suke da shi bayan an doke su a wasan farko a filin wasan su na wato Santiago Bernabeu. Kaga akwai rikici a gaban Madrid. Shi yasa yin wannan comeback ɗin a wajen gida yana da wahala. Ko magoya bayan Barcelona na kai sati ina wannan bayani. Yin comeback a wajen gida yana da wahala. In har a gidanka ne tabbas da sauƙi, kana iya zuwa ka ba da wahala abokan kara ƙwarai da gaske ka kuma samu abin da kake buƙata. Amma kuma rashin nasaran da za ka yi a wasan farko, musamman idan a gidanka ne, yana iya kwaɓa maka lissafi gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Fafutuka za a ba wannan wasan yaƙi ne. Vincent Kompany abin da ya sa ce maka ya shirya tunkarar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suke da shirin comeback, ka san shi shine ilimi ne. Wala ba irin mai horaswan ku ba ne kawai da zai tsaya bakin layi ko ya ce 'yan wasan kowa je buga abin da yake so. A'a, yana da lissafi, yana kallon wasanni kuma yana sanin shirye-shiryensa da yake fitowa da su gabaki ɗaya. Maganar gaskiya ne. Maganar gaskiya. Shi yasa wasan farkon na duk lissafinsa da ya zo da shi na maka bayani dalla-dalla yadda ya ba da aiki wa 'yan wasan tsakiya, ya fitar da Carreras, ya fitar da Trent Alexander-Arnold, ya bar su tare da ɗan wasa wato menene sunansa Luis Diaz da shi da Michael Olise. Ɗan wasan tsakiya kuma aka ba su aiki tare da biyu da uku na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin gabaki ɗaya. Yadda Harry Kane suka shiga tsakiyar fili suka ƙara jaba. Duk wannan lissafi ne mai horaswan ya zauna ya kalli yadda Madrid ta buga da City gabaki ɗaya, shi yasa ya fito da duka waɗannan bayanan. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin take ganin ma ya kamata ce ta zara ƙwallaye fiye da yadda ta zara a wannan wasa na farko ko shakka babu. To Arbeloa ya ne kam zai iya ko ba zai iya ba? Yanzu an bayyana cewa yana da nasa shirin na musamman ƙwarai da gaske wajen ganin cewar ya cike gurbin da ɗan wasa Aurelien Tchouameni zai bari a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kaji wani gagarumin rashi ma da Madrid za ta yi a wannan wasan ba. Aurelien Tchouameni ba, kai, rashin Tchouameni babban matsala ne. Wallahi a wannan mintin da irin rawar da yake taka. Bayanin shine an bayyana cewar Arbeloa yana da shiri na musamman na amfani da Federico Valverde a gurbin Aurelien Tchouameni, wannan gurbi na lamba 6, sai saka Thiago Pitarch a gabansa tare da ɗan wasa Jude Bellingham ko Dani Ceballos ko kuma ɗan wasa menene sunan shi ne ma Nico Eduardo Camavinga. Su ne aka bayyana cewa yake nazarin amfani da su a waɗannan guraben domin ganin cewa bai ba da ƙofa ko na minti guda wa Bayern ta saka matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Nace to shikenan. To ai shikenan. Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci da take shirin tunkarar Bayern a filin wasa na Allianz Arena, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin Arjen Robben ya bayyana cewar tabbas a wannan matakin da ake, a wannan mintin da ake, Bayern ita ce ƙungiyar da ta fi taka rawa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Amma matsalar shine Real Madrid baka da tabbas, a kodayaushe tana iya zira ma ƙwallo lissafi ya dawo sabo gabaki ɗaya. Yace dan haka dole ne ka kasance idan ka bi babu bacci na mintuna 90 zuwa 95 kamar yadda Robben ya bayyana. Yace tabbas Real Madrid tana da hatsari. A nasa ɓangaren shi ma Thomas Muller, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Bayern Munich, ya bayyana cewa Real Madrid ba ta da wani ƙarfin kirki a halin yanzu la'akari da shekarun da suka gabata. Yace amma kuma duk da haka suna da hatsari, don haka dole ne sai bayan ta kula, kamar yadda waɗannan jerin tsaffin 'yan wasa guda biyu na ƙungiyar ta Bayern Munich suka bayyana a daidai wannan gabar. Bari mu je ga ɓangaren gwani mai horaswa Arbeloa na Real Madrid. Arbeloa ya bayyana cewa a daidai wannan gabar idan akwai wata ƙungiya da za ta iya zuwa filin wasa na Allianz Arena ta doke Bayern, Real Madrid ne. Abin da ya faɗa kenan, ya ce za su aikata. Duk duniya ba wata ƙungiya da take da gasar cin kofin zakaru guda 15 ya ce sai Madrid. Yace don haka za su iya. Arbeloa ya bayyana cewa dole sai sun yi imanin cewa za su aikata wannan comeback ɗin kafin su yi shi. Yace kuma sun yi imani kuma sun shirya domin ganin cewa sun aikata wannan comeback ɗin kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Arbeloa an tambaye shi shin Real Madrid tana buƙatar abin al'ajabi domin ganin cewa ta yi nasara a wannan wasa? Yace ina, ba sa ma buƙatar abin al'ajabi. Ba abin da suke buƙata ba kenan. Yace abin da suke buƙata shine kawai su taka rawa. Nace Allah biya.
Yawa, ya ce wasan farko ma idan ka bincika za ga mai tsare ragar ƙungiyar ta Bayern shine mutumin da ya kasance gwarzon ɗan wasa a wannan kara. Yace to don haka idan Madrid ta yi nasara a wannan wasa babu abin mamaki a ciki. Babu wani abu na musamman da suke buƙata ko na minti guda kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Nace gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Sosai ma ko za a gwabza wannan wasan fa. Za a gwabza ina ga maka. Amma Abaluwan shi da kansa ya bayyana cewa dole Madrid ta dage ta yi amfani da dukkan wani dama da ya zo gabanta a cikin wannan wasa. Kun gani a karawar Barcelona, kun gani da idon ku. Sun samu damar makin su ba su yi amfani da shi ba, abin ya kare. Sun sallamar an fitar da su daga gasar cin kofin zakarun ƙwarai da gaske. To ku dage, shine shawara na a daidai wannan lokaci. Kazalika kafin mu yi adabo da sansanin Real Madrid din, tabbas kwamitin alƙalan wasa sun tattauna dangane da maganar bugun da kasi mai tsaron gida da aka yi ta bayanin cewa ya kamata a ba Kylian Mbappe a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Ka san me? Alƙalan wasa sun ce wannan bugun da kasi mai tsaron gida ne. Bugun da kasi mai tsaron gida ne. Bayanin da irin bayanin da maka, me yasa zai bar hannunsa a baya? Yana sane bar hannunsa a baya. Kylian Mbappe ya zo da kifin hannunsa a wajen. Da gangan ya san yana tawowa, yana kallon sa. Ya san yana tawowa, suka ce bugun da kasi mai tsaron gida ne. Amma kuma tunda alƙalin wasa bai yanke hukunci ba, na'urar VR ba ta da hurumin da za ta shiga wannan abin duka. Saboda me? Ba kuskure ba ne a gaban alƙalin wasa akai. Ba kuskure ba ne. Sai dai idan shi ya buƙaci tallafin ta to, amma idan bai buƙata ba su ba su da hurumin da za su kira shi. Saboda su suna tallafa masa ne, ba wai suna yanke masa hukunci ba ne kan wasan. Shine kawai bayanin. Shine kawai bayanin. Kaga su Finisher suna ta bayanin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Barcelona idan har Atletico ta doke su tabbas Real Madrid ce ke lashe gasar cin kofin zakaru na cito. Muna birnin Munich. Mu zuba ido mu ga ya abin zai kasance. Ai ka san wani lokaci abin ba wai faɗa ba ne a tarihi, aikata shi a filin wasa shine abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu ji shirye-shiryen su kafin mu karkare bayani a sansanin Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu haka tana dakon zuwan Atletico Madrid, Atletico Madrid. Yanzu haka tana dakon zuwan Sporting Lisbon. To idan ta doke Sporting ɗin da Atletico za ta buga ƙwarai da gaske, to ana iya cewa tana dakon Atletico Madrid ɗin, musamman idan har ta samu tikitin danganawa zagayen wasan kusa da na ƙarshe a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a wannan dare ko shakka babu. Arsenal tana kan matakin danganawa wasan kusa da na ƙarshe guda biyu kakan wasa biyu a jere, karo na farko a tarihin ƙungiyar. Wannan shine karo na uku a jere da suka tsinci kansu a wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa na cin kofin zakaru. Amma kuma bayani shine yanzu haka Arsenal ɗin ana iya cewar tana kwan gaba kwan baya ne, tana wato rawa ne kamar za ta faɗi a daidai wannan gabar, kamar jikin tana rawa gabaki ɗaya la'akari da yadda abubuwa suke tafiya. A wasannin su guda huɗu ba, nasara ɗaya kacal muka gani. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ɗin a gasar cin kofin zakaru wasan farko da suka taka. Tambayan a nan wurin shine, shin za su iya taka irin wannan rawar su samu irin wannan nasara a cikin wannan wasa da za su murza a filin wasan su? Dai shine tambaya. Dan asali yanzu baka isa ka buƙaci wani abu daga gare su ba, wallahi kunya su baka. Maganar gaskiya wallahi na rantse maka kunya za su baka gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ƙwarai kuwa, saboda a wasannin da suka fafata guda ɗaya har 49 kafin wasannin su guda huɗu da suka gabata, rashin nasara uku kacal Arsenal suke da shi. Amma a wasan su huɗu da suka gabata sun yi rashin nasara uku. Yanzu haka nace Allah ya sauka. Allah ya sauka shine abin da za mu ce kawai a daidai wannan lokaci. An zo matakin da ya kamata a ce suna taka rawa, sun mai da hankali, sun san me suke ciki, amma a yanzu ne suke hauka, suna kwafsawa, suna ta sallamar da tazarar maki tsakaninsu da Man City wa ƙungiyar, kuma suna ƙoƙari na ganin cewa lalle lalle sun sallamar da kofin gasar cin kofin zakarba da suka dage suna ƙoƙarin yin wuna ba cikin sa. Sosai ma kuwa. Cikin gaskiya akwai damuwa. Akwai damuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Bayanin shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon an bayyana cewa a lissafin alƙalman ƙididdiga ba su taɓa samun nasarar doke wata ƙungiya a wasa na biyu ba. Bayan an buga wasa na farko a gidansu an doke su kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa haka bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske a gasar cikin kofin zakaru. Bayanin shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dole ne ta ɗaga matakin rawar da take taka a cikin waɗannan wasannin kawai. Yanzu lokaci ya da ya kamata su ɗaga wannan. Dan shi kansa Arteta a bayanan da ya bayyana cewa abin da yake buƙata a halin yanzu daga jerin 'yan wasansa babu wani tsoro ko na minti guda, aiki tuƙuru shine abin da yake buƙata domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da abin da suka fito nema ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin zakaru da ma sauran bayanai da suka shafi wannan kakan wasa gabaki ɗaya cikin sansanin wannan ƙungiya ta Arsenal. Yake to za mu jira mu gani.
Arteta an masa tambaya ƙwarai da gaske dangane da bayanin da ya shafi yanayin yadda abubuwa suka kasance a wannan kakar wasan. Arteta tabbas ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci abin da yake da shi a halin yanzu shine yana so 'yan wasansa duka suka kasance akan matakin wuta ne ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai yaƙi na ganin cewar sun samu nasarori a cikin wasannin su kamar da mai horaswan ya bayyana. Sosai ma kuwa ya ce ba wani abu da yake buƙata bayan wannan. So yake su jajirce 100% kawai su taka masa rawar da yake buƙata domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da abin da suka fito nema. Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal an tambaye shi dangane da rashin ganin ɗan wasa Declan Rice a sansanin atisayen ƙungiyar ta Arsenal. Arteta ya bayyana cewar tabbas a wannan rana ta wato Laraba a nan ne za su yanke hukunci kan lamarin Declan Rice, duk da ya rasa atisaye ƙwarai da gaske a ranar Talatin da ta gabata kamar da mai horaswan ya bayyana. Arteta ya tabbatar da cewar Bukayo Saka zance ake na maganar kwanaki ba makonni ba, yana dab shi ma da dawowa fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin kamar da mai horaswan ya bayyana. An tambaye shi dangane da bukatunsa ga 'yan wasa, Arteta ya bayyana cewa wuta kawai ke buƙata. Yake tabbas sun yi aiki tuƙuru da ya kamata a ce da suka iso nan wurin ba maganar wani fargaba, babu maganar tsoro, sashi tsaya su taka rawa ne. Nace kar ya irin na Asabar. Kaje ka gayyace su kace kowa ya fito ƙarfe 12 ma kar kowa ya bari ta yi masa a gida. Kowa ya ɗauko abincinsa na rana, ya ɗauko abincinsa na yamma, ya zo filin wasa na Emirates za a ci kofi. A to kusan abin da yake nufi kenan, suka zo kawai aka doke kofi da nema. Nace to kaga ni ne in haka ne gobe in ka kira ba za ni ba. A to gobe su Jamil Adam suna maka dariya. A'a wallahi ba za ni ba, guduwa na zai. Su ofasa su zo su yi ta bayani manya. Manyan aka ci Arsenal fa in ya fara rubutu ka rasa yadda za ka yi. Wallahi yadda ka san Umar Mu'az haka yake. Sun dinga bayani kenan. An doke abokan adawa sun dinga bayani aka sake. Yau za mu je manyan ai zan tona manyan asiri mu ma tafi. Mu bar gasar cin kofin zakarin nan haka ya ishe mu da Allah. Yanzu fa kawai nake ta bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mu ji yadda zance ke tafiya. Ka san manya da ya kalli faifan bidiyon da ya gabata ne ya kira ni a waya. Yace wai na zo na musu kace-kace, me yasa bani da tausayi ne ko na minti guda ban ɗaga ƙafa ba. Nace masa to aiki na nake. Eh, aiki na nake, ni ba ruwana, ba wani maganar ɗaga ƙafa. Ɗaga ƙafa guda ɗin da zan muku shine kawai ku yi abin da ya dace. Wai ban tausaya Carrick ba, nace a haɓ daga baya kenan. Ina kallon mutanen da suke zagi na a Facebook dangane da Carrick ɗin nan, kallon su kawai nake. Yanzu ba musu ido ne kawai na kallon su ita surutu su gama shi kenan. Wani ma za ka ga ba zan kula shi ba. A to kai ka jure. Damuwan shine ni in fito in faɗi abin da na gani. Kai in ka yarda ko baka yarda ba damuwarka. Yanzu dai wasu daga cikinsu sun fara ganin abin da nake gani. To ana nuna muku annabi kuna rantsa ido kan. Kai ma ka san ƙarshe abin da zai faru ai. Ka san me yanzu mu dubi lambobin Carrick ɗin nan da ake zuga mana dan Allah. Bari mu tsaya mu dube su. Ai kuna ta cewa rashin nasara bi kace ne ko? To shikenan. A wasannin da ya fafata yanzu haka da ya samu nasarar da ake zuga shi, biyu daga cikinsu akan jerin 'yan wasa 10 ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, waye da waye suka doke nema da mutum 10 nan kan aka ba jan kati, ba zan iya tuna ba. Amma akwai ƙungiyoyi guda biyu tabbas da aka ba su jan kati a cikin sansanin Manchester United ɗin da ƙungiyar ta Man U ta doke su. Bayan Man U ta doke su, ita ma karan kanta ta yi rashin nasara akan mutane 10 a karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Zaka ce ai Amorim ma yi, to ai kun ce ya fi Amorim ne ko? To ka gani yanzu ba maganar wane ne ya fi, a'a kun ce ya fi, to ya fi shi, to shikenan a bar shi a ya fi shi. Sai mu kalli shi rawar da ya taka shi kaɗansa. Kaji shi ma dai mutum 10 nan sun doke shi. Sosai ma kuwa United ta yi rashin nasara a karawa da Leeds United, ta yi rashin nasara a karawa da West Ham United, wanda jerin ƙungiyoyi ne guda biyu da suke gwagwarmayar dangana gasa mai daraja ta biyu yanzu haka. A wasannin su guda 11 da Carrick ya horas, an ba da jan kati biyu wa tawagar 'yan wasan Manchester United. Wannan jan kati guda biyu bayani ne da ya shafi maganar ruɗu da suke fuskanta a halin yanzu da kuma rashin mai da hankali wajen taka wasanni. Saboda an sake musu damar kowa abin da ya ga dama. Sun samu mai horaswa wanda yake lallaɓa su a hankali hankali. Kuma matsalar shi ne ko duk ba wannan abin ba. In ka zauna ka kalli ƙungiyar yadda suke buga wasanni, wallahi kai ka san cewar Carrick ɗin nan idan aka ba shi aikin nan an gudu ne ba a tsira ba. Saboda babu wani takamaiman salo, babu wani takamaiman dabaran wasa. Lissafin kawai shine mu nemi Fernandes. In mun ba Fernandes ƙwallo mun sani zai sa abubuwa su faru. Idan kuwa suka faru tabbas dole za mu haka suke. Ƙwallo za ta shiga zare duk bala'in ga Fernandes ne ba. Kana ganin karawansu da Leeds nan ɗan bala'i rikici ya yi rikici, Fernandes sai dai san yadda aka zura ƙwallo maye kawai, wallahi maye ne ina ga maka. Sosai ma kuwa Yanzu dai an bayyana cewar Man U har yanzu bata sauya lissafin ta kan Carrick ba, tana jin daɗin yadda yake tafiyar da abubuwa, tana ganin cewar lissafin sa haka yake, inda yake tunkarar wasanni da kuma mu'amalarsa da 'yan wasa. 'Yan wasan ai shi ke zuga suna fitowa suna ta bayani a kansa. Dan mai tunanin kamar wani shi wani shege ne, wato mu waye zai yaudare mu akan aiki. Ai ni aikin horaswan kawai ba zan yi ba ne saboda da wahala. A radun Allah, amma da in na karɓi manyan nan yanzu, haba malam, in aka shiryo wasu dabaran wasa ina ga maka sai dai ga Mbeumo yana hat-trick kawai an bala'in da minti nawa ne. Kai a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai anjima.